Ita dai siyasa ba a raba ta da cakale-cakale da kuma gutsuri-tsoma. 'Yan siyasa kan cakali juna, kan caccaki juna, kan faɗa wa juna baƙaƙen magana a duk lokacin da suka samu dama. Kai ka ce idan suka haɗu gaba da gaba, to raba faɗa kawai za a kama yi. To amma fa ina, a lokuta da dama idan suka haɗu a wurare kamar ɗaurin aure ko wuraren jana'iza, sai ka ga sun rungumi juna na ta raha na ta tafawa, sun bar magoya baya da kallon hadarin kaji wa junansu. A irin wannan sabga ta caccakar juna ne dai, mataimakin shugaban ƙasar Najeriya Kashim Shettima, a duk lokacin da ya samu daman caccakar ɓangaren adawa, baya yin ta daɗi, baya yin ta wasa wa tsohon mataimakin shugaban Najeriya Alhaji Atiku Abubakar. Duk lokacin da ya samu dama cikin Turanci ko Hausa, yana goranta wa Atikun cewa ya shekara 8 a matsayin mataimakin shugaban ƙasa, amma babu wasu ƙwararan ayyuka guda takwas da ya isa ya faɗa wanda ya yi wa Najeriya ko kuma mu ce wa arewacin Najeriya. Sa'annan babu mutum takwas wanda shi Atikun ya ɗaga. Bisa ga alama waɗannan kalamai ba sa yi wa tsohon mataimakin shugaban Najeriya Atiku Abubakar daɗi, domin a wannan karan har ya kira Kashim Shettima a matsayin mara ɗa'a. Amma da farko bari ku ji abin da Kashim Shettiman ke faɗa wa Atikun.
Shi Atiku Abubakar ya yi shekara 8 a matsayin vice president, ya ƙirga aiki takwas da ya kawo arewa. Babu, akwai ne? Akwai ne? Ya ƙirga mutane takwas da ya gina a arewa. Akwai ne? Akwai ne?
Bayan wannan, a wani taro ma na daban inda Kashim Shettima ya samu daman yin jawabi a wannan karan cikin harshen Turanci, ya nanata wannan abin da ya faɗa da Hausa ɗin.
He has been the vice president of Nigeria for 8 years. He cannot pinpoint eight projects that he helped in establishing in the north. Neither can he pinpoint eight people that he has mentored to greatness in northern Nigeria.
Ya ce ya yi mataimakin shugaban ƙasa na tsawon shekara 8, amma bai isa ya nuna ayyuka ƙwarara guda takwas da ya yi wa arewacin Najeriya ba. Sannan kuma bai isa ya bugi ƙirji ya nuna mutum takwas wanda zai ce shi ne ya ɗaga likafarsu ba. Shi fa shugabanci ya dogara kacokam akan yi wa al'umma ne aiki. Hanyar da ta tashi zuwa Ganye, wato garin tsohon mataimakin shugaban ƙasar Najeriya Alhaji Atiku Abubakar, an gina ta ne lokacin Buhari yana shugabancin PTA. Sannan kuma an sake gina wannan hanyar ne a lokacin da Buhari yake a matsayin shugaban ƙasa.
Leadership is about service delivery. Leadership is not about manipulating the sentiments of the people. The road to Ganye, the hometown of Atiku Abubakar, was reconstructed when Muhammadu Buhari was the PTF chairman. It was again reconstructed when Muhammadu Buhari is the president of this country. Wa ya kashe Steyr Motor Assembly Plant? Ya sayar. Bacita Sugar Company, wane ne ya sayar ya cannibalizing aka sayar? Wane ne ya kashe? Who succeeded in deindustrializing the north?
Irin waɗannan kalamai dai na Kashim Shettima bisa ga dukkan alamu suna shiga wa Atikun hanci da kudindine, har ya kuma ɓara a wata tattaunawa da GTA Hausa ta yi da shi, inda ya kira Kashim Shettima a matsayin mutum mara ɗa'a, ya ce samsam wannan ba ɗabi'ar mu ce ta Arewa ba. Sannan ya fa girmi Kashim Shettima a shekaru, sannan kuma ya fi shi ƙwarewa da sanin shugabanci.
Ba zan ba Kashim Shettima amsa ba don bai da da'a. Na ɗaya dai na fi shi shekaru, na biyu na fi shi sanin aikin gwamnati.
Jigo daga arewacin Najeriya, a ƙaninka wanda kai ma ka taɓa zama jigo daga arewacin Najeriya a siyasar Najeriya, Kashim Shettima, ya ƙalubalance ka, ya ce maka Shekara 8 da kai kana mataimakin shugaban Najeriya, ka nuna wani aiki da kai ma arewacin Najeriya guda takwas, haka zalika ka nuna mutum takwas wa'inda ka kafa a arewacin Najeriya. Me za ka ce mishi daga wannan?
Gaskiya ba zan ba Kashim Shettima amsa ba don bai da da'a. Na ɗaya dai na fi shi shekaru, na biyu na fi shi sanin aikin gwamnati. Kuma baya cikin al'adar mu arewa. Haka kawai ka tinkari mutumin da ya fi ka girma, ya fi ka shekaru, ya fi ka ko menene, ka zauna kana aza mishi bakar magana ko kuma kana zargin shi, baya cikin halinmu na mutanen arewa, baya cikin ɗabi'anmu. Zan ba shi amsa ba.
Lallai fa kaka sara kaka, to wannan batu ma ya zama abin tattaunawa a shafukan sada zumunta. Magoya bayan Atiku da kuma magoya bayan Kashim Shettima, inda magoya bayan Kashim Shettima ke musanta cewa Atikun ya fi Kashim Shettima sanin aikin gwamnati, inda suke cewa Kashim Shettima ma fa ba koran baya bane, saboda ya yi kwamishina, ya yi gwamna har na tsawon shekara 8, ya yi sanata, sannan kuma yanzu ga shi a matsayin mataimakin shugaban ƙasa. Suka ce abin da Atikun kawai zai gwada masa shine yawan shekaru kamar yadda ya faɗa, amma ba sanin aikin gwamnati ba, domin duk mukamin da Atikun yake jin ya taka, shi ma fa Kashim Shettiman ya taka a cewar su. To haka ne, wannan zance nasu za mu iya cewa haka ne kuma ba haka ba, domin idan magana ake ta siyasa da ƙarfin structure, Atiku Abubakar fa a arewacin Najeriya dole sai an jira shi. Atiku fa ya taɓa yin gwamna kafin daga bisani ya zo ya zama mataimakin shugaban ƙasa na tsawon shekaru 8. Sa'annan kuma a tarihin Najeriya masana siyasa na ganin ba a taɓa mataimakin shugaban ƙasa mai tasiri mai ƙarfin faɗa a ji kamar Atiku Abubakar ba. Sannan Atiku Abubakar ya sha gwagwarmayar siyasa iri da kala daban-daban. Yana neman shugabancin Najeriya nan sama da shekara 30. Ya yi shari'a kamar yadda faɗa da bakinsa tun daga kotunan ƙasa har zuwa kotun ƙoli, kotun daga ke Allah ya isa, da shugabannin ƙasa wanda suke kan mulki har sau 11.
That I took my boss, a sitting president, to court 11 times. 11 times from trial court up to Supreme Court. I swear, if there is a Quran here, I swear I never saw any judge from the trial court up to the Supreme Court. And yet I got judgments against a sitting president. Do you think it is possible today to do it? No. Abba, let us tell ourselves the truth, man.